Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Ubangijin talikai, wanda ya halicci ɗan adam ya girmama shi, Allahn da ya fifita ɗan adam akan sauran halittu gaba ɗaya, kuma Allah ya fifita ɗan adam akan sauran halittu ne da hankali. Dabbobi ba su da hankali, itatuwa ba su da hankali, ƙwari ba su da hankali. Allah ya ba wa ɗan adam hankali, ya ba wa ɗan adam ganewa da fahimta. Muna yi wa Allah godiya da ya girmama ɗan adam, ya bashi abin da ya kamance shi, ya cika masa halittarsa. Ina shaidawa babu an mota da dacewa da cancanta sai Allah shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ƴan uwa musulmi, ƙwayoyi a cikin al'umma, duk gwamnatoci gaba ɗaya, da waɗanda suke musulmi da wanda ba da mu'amala da ƙwayoyi, da shigo da ƙwayoyi, da bawa yara ƙwayoyi, saboda illolin da shan ƙwaya yake sabbabawa a cikin al'umma. Mu dai musulmi addinin mu bai yarda da shi ba, kuma Allah ya haramta mana mu yi mu'amala da giya da caca da shan wiwi da ƙwaya, duka haramu ne addinin musulunci. Da haka shan ƙwaya, shan ƙwayoyi, shan kayan maye lalata wannan hankali ne da Allah ya baka kai ɗan adam, ya fifita ka akan dabba. Kamar idan ana ba wa mutane ƙwaya, ana ba wa mutane giya da kayan maye, so ake ame da su su da dabbobi iri ɗaya. Ashe kaga ba burgewa ba ne shan ƙwaya da kayan maye, saboda nema ake haukatar da kai. Allah ya girmama ka, ya ɗora maka takalifi, amma yau ga wani yana so ya mai da kai mahaukaci, ya mai da kai baka da hankali. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta shan duk abin da zai iya gurɓata hankalin ɗan adam, kuma ya ɗora uquba da azaba ga duk wanda yake shan ƙwaya ko abin da zai bugar da hankali, giya ne da makamantansu. Malaman musulunci tun a da da yau, duk inda malamin addinin musulunci yake, to yana tsoratarwa kuma yana faɗa, yana jan ayoyi da hadisai da jan kunne dangane da haɗarin shan ƙwaya da mu'amala da ƙwaya, kuma yana bayanin hukuncin shari'a da Allah ya ƙaddara ya ɗora ga duk wanda yake mu'amala da kayan maye. ‘Yan uwana musulmi, ku sani cewa shan kayan maye, maƙiyanmu, maƙiya Allah, maƙiya shari'a, maƙiya musulunci, maƙiyan ci gabanmu, su suke yin waɗannan abubuwa, suke banko su cikinmu don su lalata mana samarinmu da matasanmu, saboda nan da shekaru 30, 50 masu zuwa mu wayi gari ba mu da wadda zai tsaya mana ya ci wuce mana gaba a cikin shugabancinmu da kasuwancinmu da siyasanmu. Idan aka mai da 'ya'yanku duk suka zama 'yan ƙwaya, to waye zai zo ya shugabance ku? Idan 'ya'yanku suka zama 'yan maye, 'yan shan ƙwaya da wiwi da giya, ya za a yi su zama mutanen kirki, su zama malamai, su zama shugabanni, su zama 'yan siyasa wanda za su taimaki mutane? Ya za a yi su yi kasuwanci? Ina za su tanar da al'umma ta arziki, al'umma ta ƙwarai? Ba za su iya yi ba. Da haka masu shan ƙwaya da mu'amala da waɗannan ƙwayoyi, da sun san illar da aka shuka musu ake nufin su faɗa, da ba su sha ba. Haka duk wanda yake tijara ta ƙwaya, da ya san ɓarnar da yake wa al'ummarsa, da bai yi wannan sana'a ba. Wallahi suna so su jefa al'ummar musulmi ne a cikin guba, guba mai kisa. Ga ka kana raye amma a mace. Me za a yi da ɗan ƙwaya? Ina ɗan ƙwaya zai je neman aure a bashi? Ina ɗan giya zai yi abin kirki, abin arziki? Yanzu ku samarinmu abin da kuke so ku yi kenan. Yanzu ku matasanmu musulmi abin da kuke so ku yi kenan. Yanzu ku samari, sakayyar da za ku yi wa Allah ya ba ku hankali, kuna neman ku lalata hankalin da ya ba ku. Yanzu ku iyaye haka za ku zuba ido arzikin da Allah ya muku na 'ya'ya ku bari su lalace da shaye-shaye.
Da bin mata da shan giya. Daga nan mutum ya zama ɗan fashi da makami, ya zama ɓarawo, ya zama mazinaci, ya zama mai ɗauke-ɗauke. Yanzu abin da za ku yi mana kenan, yaranmu nan da shekara 30 duk a wayi gari a samu 'yan iskan gari ne gaba ɗaya. Yanzu ba mu da future kenan, ba mu da mustaqbal. Wallahi ana shigo da ƙwayoyukan nan cikin musulmi ne, musamman inda musulmi suke, wallahi saboda a illata musu addinin su, a rudar da rayuwarsu. Shi kuma ɗan ƙwaya da mai mu'amala da harkar ƙwaya, shi kullum abin da yake tunani, idan ya sha ƙwayan nan zai samu hutu, zai samu kwanciyar hankali, zai samu nutsuwa. Haka suke, idan sun shiga damuwa kawai sai su sha ƙwaya, saboda zai zo ya ta rashin hankali bai san yayi ba. Ɗan ƙwaya zai iya samun ubansa ya kashe. Ɗan ƙwaya zai iya ɗaukan makami ya kashe matarsa. Wallahi muna da cases da ake da su, yaro ya sha ƙwaya ya je ya yanka uwarsa, ya bugu, ya zo yana yi wa ubansa bakar magana, yana ɗuɗɗura ubansa ashar, yana ashariya, yana zaginsa, ɗan ƙwaya. Duk muna da wannan. Yanzu abin da muka yadda da shi za mu rayu kenan. Suna ƙoƙarin su guje wa damuwa da baƙin ciki, kuma sun jefa kansu cikin damuwa, don duk wanda yake shan ƙwaya yake mu'amala da kayan maye ya jefa kansa cikin bala'i. Likitoci, kafin ja maka aya ko hadisi, likitoci na duk duniya gaba ɗaya sun yi ittifaki akan cewa mu'amala da miyagun ƙwayoyi yana lalata ɗan adam kuma yana cutar da gangan jikin ɗan adam. Experience, tajaru na ƙungiyoyi da wanda suke bincike akan harkar lafiya ta duniya gaba ɗaya, World Health Organization, suna da rubuce-rubuce da maganganu akan tsoratar da mutane dangane da mu'amala da ƙwaya. Wannan ta sa yanzu haka a wasu ƙasashe duk wanda aka kama shi da ƙwaya da safarar ƙwaya kashe shi ake yi. Daga airport za su wuce da kai, har bai ka za a ko a fille maka kai, inda suka san me suke yi. Ƙwaya ko yaya take. Amma mu ƙasashenmu na Afirka an mai da mu ƙasashe ne na dabbobi. Mu mutane ne baƙaƙe da bamu san 'yancin kanmu ba, bamu damu da hankalinmu ba. An ci gaba a duniya, ana ƙere-ƙere, ana amfani da ƙwaƙwalwa. Duk abin da ka ga na civilization da experience na rayuwa duk da ƙwaƙwalwa ke yi. To sai suka mana illa, sai suke so su lalata mana ƙwaƙwalwar da za ta sa 'ya'yanmu su yi karatu. Yanzu jiragen sama ake ƙerawa, yanzu motoci ake yi masu amfani da rana, yanzu kaza ake tunani, sciences, technology na duniya. Wanda zai wannan mai hankali da tunani yake yi. Da haka ba sa so ku ci gaba, sai suke bunko muku ƙwaya da kayan maye a Afirka, don duk 'ya'yanku da za su je jami'a, university su karatu sun zama 'yan ƙwaya. Ina za su yi wani ilimi? Sai dai ku zama bayi, kuna gudun hijira, kuna tafiya, kuna musu shara, kuna musu wanke-wanke. Amma ba za ku iya raya ƙasar ku ba, ba za ku iya inganta kasuwancin ku ba, ba za ku iya yin abin da za a zo a yi koyi da ku a duniya ba, saboda duk kun zama 'yan ƙwaya. Abun baƙin ciki, abun tashin hankali da damuwa yau, wai hatta kai ga yau saboda an rena mana hankali a ƙasashen namu na Afirka, duk na gaya mu gaba ɗaya, Najeriya, Kamaru, Chadi, Niger, Ghana, duka waɗannan ƙasashen gaba ɗaya, wallahi yanzu ta kai ga har matan aure suna shan ƙwaya. Matar aure ta sha ƙwaya ta bugu. Ba wannan ba, tashin hankalin bincike ya tabbatar mana da yau 'yan mata, yarinya budurwa ya shekara 19, 18, 20, 21, wallahi malam tana iya fitowa a bakin titi tana tangadi, tana mari, ta sha ƙwaya. Ya kamata mu farka, ya kamata mu gane illoli da ke tattare da wannan mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, ya yi bayani a cikin wani littafi mai kyau, kamar yadda zo a cikin littafin siyasatu shar'iyya, mujalladi na 1, shafi na 103, ya ce ina irin shisha, ai an san shisha ko? Ya yi magana a kanta, ya ce haramun ne shanta, haramun ne. Ya ce kuma haddin da aka sauke wa mashayin giya shine haddin da za a yi wa mai shan shisha. Ko yanzu ɗin a mota ina wucewa na ga yara 'yan mata musulmi a wani wuri suna zaune suna shan shisha yau juma'an nan, a wannan garin na Duwala, a nan garin.
Ina iyayensu? Ina wanda suka haife su? Ba musulunci ne? Malamai ba sa wa'azi ne? Ba masu tsoratarwa ne? Yanzu lalacewa ta kai banda yaranmu matasa, har sai yara 'yan mata sun kai su zauna a yau ɗin nan a Juma'a mutum yana shan shisha. Ibn Taymiya ya ce a yi musu haddi kamar yadda ake yi wa mashayin giya haddi. Me dalili? Ya ce wallahi wannan shisha da suke sha ɓarnarta ya mafi na giya. Ibn Taymiya ya ce da ka sha shisha gwanda ka sha giya ma, illar shisha ya fi illar giya. Ya ce min jihati anna tufsidul aqla wal mizaj, gaba ɗaya hankalin mutum take wargajewa da tsarin rayuwarsa na gangan jikinsa gaba ɗaya yau da gobe. Yanzu wannan yarinyar take shan wannan abun uwar wani ne fa, kakar wani ne. Mutum ya wayi gari ya ce uwarsa 'yar shisha ce, bayan shekaru jikokinta su ce a ce kakarsu mai shan shisha ce a bakin titi. Wannan wani irin sakaci al'ummar musulmi kuke akan tarbiyyar 'ya'yanku? Wai me kuke nema a duniyar nan? Me iyaye za su yi idan ba su yi tarbiyyar 'ya'yansu ba? Wani irin bacci kuke yi? Za ku ƙyale 'ya'yanku su lalace. Duk uban da ya haifi ɗa ɗaya, biyu, uku, namiji ko mace, wallahi wallahi akwai tambayoyi a kansa. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Allah ce ku kare kawukanku da iyalanku nara, wata wuta, wa quduha an-nas wal hijara, makamashinta mutane ne da duwatsu. Ka haifa da yawa ko ka haifa kaɗan, na rantse maka da Allah duk iya adadin 'ya'yanka wallahi sai ka tsaya gaban Allah ka yi bayani akan kowane ɗan da ka haifa. Da ka zo ka bar ɗa ya lalace gwanda baka haife shi ba wallahi. Kar ka bari ɗanka ya zama dalilin shiganka wutar jahannama ɗan uwa. Kar ka bari kai kana zuwa masallaci kana sallah kana aikin alheri ɗanka ya lalace ya zo ya sunkuma ka a cikin wutar jahannama, Allah ya ce baka kare ɗanka ba. Daka da maganganun malaman musulunci da maganganun likitoci na zamani yayi iri ɗaya akan harkar mu'amala da ƙwayoyi da shaye-shaye. Ya ku yan uwana musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana akai cewa annabawan Allah da Allah ya turo su sun yi bayani akan an halatta mana dukkan wani abu mai tsarki mai daɗi. Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. An halatta mana daɗaɗa. Abin da aka halatta mu sha mu ci ya fi yawa sama da abin da aka haramta mana. Abin da aka haramta mana kaɗan ne inda za ka kwatanta da abin da aka halatta mana. Yanzu ba ku wadatu da abin da Allah ya halatta muku ba. Idan zina kake sha'awa, ga mata nan ka je ka nema. Magana za ka yi da iyaye ka ba da sadaki ɗan kuɗin da bai kai ya kawo ba. A baka yarinya ka aure ta 24 sa'a, 24 hours halal ɗinka ne. In za ka kwana kana mu'amala da ita sai ma ka samu lada. Amma ka ƙi ka yi aure na shari'a ka je kana zina, ka lalata rayuwar kana bin mata da musulmi da wanda ba musulmi ba, ƙazami. Ga na halal ka ƙi ka yi. Idan baka da kuɗi ka je ƙauye ka auro. Amma mu ce zama mazinaci ga halal. In kayan sha kake so yanzu za ka iya irga lemuka lemuka a garin nan da aka halatta mana mu sha. Wallahi idan aka shimfiɗa ma lemo na sha kala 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 kala, wani ma baka taba ganin sa ba. Duk wannan mutum ya tsallake su ya je sha giya saboda ba shi da albarka. Ina za ka ji me kake so? Mu ƙara tunani, mu sake ƙara tunani. Haram ne duk wani khabith, duk abin da zai iya ɓata kwakwalwarka da tunaninka. Ba a taɓa samun ƙwaya da kayan maye ya yaɗu a duniya ba irin wannan shekarun da ake ciki. Kuma wallahi bincike ya nuna mana cewa yanzu ƙwaya ta fi yawa a ƙasashenmu na Afirka. Baƙaƙe mu da ba mu san kanmu ba suna bunko mana, muna ɗauka muna kwangilar yaɗa su saboda ba a so mu ci gaba. Mutanen Afirka, Allah ya ba ku arziki, Allah ya ba ku ruwa, ga shi na ruwa har ambaliya yake muku, ga daji Daji a Najeriya, daji a Kamaru, daji a Chadi, daji a Niger, daji a kaza, daji duk ƙasashen malam, daji iya ganin ka ga ruwa, amma babu ɗan adam ɗin da zai amfana da shi. Arziki zinari zinari abubuwan ne a cikin dajikanmu, a ƙarƙashin duwatsunmu ga sunan. Na rantse muku da Allah, ko ba mu da man fetur, ko ba mu da kaza, ba mu da kaza, ƙasar noma kawai da Allah ya bar mana a ƙasashenmu na Afirka, da ruwan da Allah ya bar mana a ƙasashenmu na Afirka ya ishe mu rayu. Kifi kawai a ƙasashen Afirka suka rinka tarawa suna fidda shi ƙasashen waje, wallahi za su ciyar da ƙasashen su, ɗauki nauyin albashin ma'aikatan su gaba ɗaya. Ga wurin yin kamfanoni, dabbobi na kiwo, nama kawai daga ƙasashen Afirka aka ce za a rinka fakejin nama kawai ana kaiwa ƙasashen waje, wallahi tallahi ya ishe mu rayu. Malam, zaka ga saniya iya ganinka, me ita yake bayarwa? Ba abin da yake bayarwa illa ruwa da ciyawa. Bujimi ɗaya kai naira miliyan 1, naira ya kai sefa naira sefa 100,000 kaza, bujimi ɗaya. Bafulatani mutum ɗaya a ƙauye yana da sun fi 1000. Wani yake gaya min a ƙauye a Makka muka haɗu da shi, ya ce malam, ban san adadin shanun da na mallaka ba. Ya ce tun da nake kuma ban taɓa kwana a wuri da aka rufa shi da kwano ba sai da na zo Makka. Gaba ɗaya rayuwata a daji ne, kullum a cikin kara nake da itatuwa. Ya ce amma dukiya Allah ya bar mun ita, ba ku san da mu ba, muna cikin daji akwai arziki. Duka wannan Allah ya baku. Nono kawai a ƙasashen Afirka aka ce nonon dabbobi za a rinka fakejin ana sawa ana fitarwa ƙasashen waje, ya isa mu riƙe ma'aikatanmu da ma'aikatanmu gabaki ɗaya. Amma Allah ya ba mu amfani da shi. Yanzu abin da aka samu a gaba shine a turo mana da ƙwaya, yaran mu su ta shan ƙwaya, su ta faɗa da juna, suna kashe juna, suna ɗaukan bindiga, suna sace-sace, suna zinace-zinace, sun lalace, sun zama mutanen banza kurum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi malam, bincike yake nunawa cewa makiya musulunci suna odar kayan maye mai tari yawa ana shigo da shi cikin ƙasashen nan namu na Afirka don a lalata mana tunaninmu, a lalata mana ainihin wato tsarinmu da tsarin gwamnatocinmu da tsarin sana'armu da kasuwancinmu. Mu wayi gari ba abin da za mu iya yi, don ɗan ƙwaya bai isa ya wani abin arziki ba. Yan uwana musulmi, addinin musulunci ya yi hani ƙwarai da gaske, ya kuma tsoratar dangane da mu'amala da waɗannan kayan maye. Bal suna daga cikin mafi girman abubuwa da suke lalata hankali da tunanin ɗan adam, kai suna kai ga mutum ya kashe kansa ko ya kashe wani. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kawukanku, Allah mai tausayi ne a gare ku, yana jin ƙayanku. Mai ɗaukan ƙwaya, mai mu'amala da ƙwaya ya shirya zai kashe kansa ne, zai kashe wani. Nawa ne suke shan ƙwaya su ɗauki bindiga su yi ta harbe mutane? Nawa ne suke shan ƙwaya a ba su ƙwaya, a ba su bindiga, a ce ku tafi ku je ku yi kaza? Nawa ne yaro zai sha ƙwaya zai zo yana faɗa da abokinsa ya fasa gindin kwalba ya cika a cikin ɗan uwan shi? Bai zai irgu ba. Allah ce wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin. Kayan maye yana daga cikin abubuwan da yake lalata jikin ɗan adam, gangan jiki na ɗan adam, gangan jikin ɗan adam. Kayan maye yana lalata shi. Kayan maye yana lalata hankalin ɗan adam. Kayan maye yana lalata ginin da dirin jikin ɗan adam. Kayan maye yana daga cikin abubuwan da suka fi komai haɗari a rayuwarmu. Hanya ta farko da ake lalata mu shine a kawo mana kayan ƙwaya, kayan shaye-shaye. In na ce kayan maye ina nufin giya, wiwi, duk abin da zai bugar da hankalin ɗan adam da shi nake magana. Kuma yana da illoli, yana lalata jiki. Duk inda ɗan ƙwaya yake ba zai taɓa yin ƙarfi ba, gaɓoɓi yake kashewa gaba ɗaya. Ba yanda za a yi ɗan ƙwaya kaga yayi ƙarfi, yayi wani abu na ƙarfi. Ɗan ƙwaya baya iya biya wa iyalinsa buƙata a shimfiɗa, ba zai iya ba, ya gama mutuwa ai. Ƙwayar ta kashe shi. In ta kashe ƙwaƙwalwar to bi take tana kashe sauran dukkan wani abu na gangan jikin mutum. Ta kashe maka tunani, ta kashe maka ƙarfin gaba, ka ɗaga abu ko ka ɗauki abu. Shi yasa abu da ka doke shi zai faɗi. Bai da ƙarfi, ya ƙare, taba ta lalatar da shi, Wiwi ya lalatar da shi, kayan maye ya lalatar da shi. Mana'a, in an ce mana'a, wato abubuwan da suke protectors, abin da suke kare ɗan adam daga cututtuka, ƙwaya tana halakar da su. Idan ka ga baka yi ciwon kai ba, ko baka yi ciwon ciki ba, ko baka yi kaza ba, akwai wasu na'urori da Allah ya halitta a jikin ɗan adam da suna yaƙar almudadda, wanda suke yaƙar duk wata cuta da za ta iya zuwa maka a jikinka, akwai su wannan. To ita ƙwaya da kayan shaye-shaye da kayan maye yana kashe waɗannan abubuwan aiki. Da haka shi yasa mai shaye-shaye nan da nan cuta sai ta kama shi. Kaji ya kamu da ciwon sida, ya kamu da ciwon kanjamau, ya kamu da ciwon kaza, ya kamu da ciwon hanta, ya kamu da tarin TB. Saboda duk wani abu da zai iya kare gangan jikinsa daga cututtuka, ƙwayar ta kashe shi gabaki ɗaya. Almana'a duk da virusat kenan, viruses. Akwai viruses da suke shiga jikin ɗan adam su lalata shi, su kashe shi. To akwai wata halitta da Ubangiji ya yi yake yaƙar wannan virus ɗin, ba zai shiga jikinka ba. Kamar antivirus da ake sawa kwamfuta. Ai kaga duk inda virus ya zo zai shiga cikin kwamfuta na wannan antivirus yana yaƙar wannan abin ya hana shi shiga. To mu ma a jikinmu akwai antivirus. To ita ƙwaya da kayan maye yana kashe wannan antivirus ɗin. Yanzu ciwon kai zai kama ka, yanzu ciwon hanji zai kama ka, yanzu ciwon ciki zai kama ka da sauransu. Yana kashe ɗan adam, yana kashe ainihin wato hanyar numfashi na mutum. Duk wannan kayan maye aikin su kenan, hanyar numfashinka. Za ka wayi gari ka kamu da ciwon numfashi baka iya yi. Ga kumburar hanta, duk ɗan ƙwaya Allah kan jarrabe shi da kumburin hanta da ciwon ƙoda. Duka wannan likitoci sun tabbatar, muna da duk bincike akan wannan gabaki ɗaya. Gaba ɗaya shaksiyar mutum sai ya canja, kamarsa sai ta canja. Kaga mutum yana cikin gata, yana ci yana sha, duk abin da ɗan ƙwaya zai ci ya sha ba zai amfani ba a jikinsa. Haka za ka yi ta ganin sa rabi mutum rabi dabba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duk abin da zai lalata maka hankalinka, a'a, ai bai kamata ka yi amfani da shi ba. Imamul Qurtubi, Allah ya masa rahama, yake cewa an yi wani ɗan ƙwaya a zamanin su, ya sha abun maye, giya da ƙwaya, ya bugu, ya zo yana fitsari, kawai sai sa hannunsa yana ɗiban wannan fitsarin. Ƙwaƙwalwar ta gaya masa wannan fitsarin wai ruwan alwala ne. Sai yake ɗiban wannan fitsarin yana shafawa a fuskarsa, yana wanke jikinsa da fitsarin da shi yake yi, kuma yana addu'a yana Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Haka Imam al-Qurtubi ya faɗa. Kaga wannan shine kyakkyawan misali na illar da ƙwaya take wa ɗan adam da shan maye. Yayi fitsari yayi. Akwai wanda suke cin kashin su, mutum yayi bayan gida ya ɗauka ya ci, ƙwaya ta lalata mai tunani. Mala, akwai wanda ya zo ya nemi uwarsa, uwarsa da ta haife shi, ya zai neme ta zai kwanta da ita, ya sha ƙwaya. Akwai yarinyar da ta ɗauko makami ta sha ƙwaya, mace ce wannan budurwa malam, ta ɗauki makami ta kan ubanta, ta ce wallahi sai na sara ka gida biyu. Uban guduwa yayi, ya yi sakaci, ya ƙyale yarsa ta zama yar ƙwaya. Duk wanda yake da ɗan ƙwaya, in ya zo yana wannan haukar ƙwayar, ka shiga ɗaki ka sa sakata ka rufe, dan wallahi zai iya gamawa da kai. In ana faɗa a cikin unguwa ko ana faɗa a gari, in ka ga yadda ake wasa da makami, ƙwaya ce, sai sun bugu. Ko yan fashi da makami ana ba da labari, billahi azim wani lokacin sai an ɗora musu ƙwaya ake ba su bindiga su fita. Da haka duk wanda yi musu ba daidai ba, ɗauke shi za su yi, kai ba abin da ya dame su. Malam, wanda suka kawo mana ƙwayan nan, suka kawo mana kayan maye da shaye-shaye, ba da an kashe su. Ya tambaya waye, aka ce ga wanda yi nan, ga Hamza. Bai yi masa magana ba, ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine alƙali. Annabi ya taso da kanshi ya zo yi wa sayyidina Hamza magana, ya ce kai ya aka kai wannan abin? Hamza yana cikin maye, ba ta sake shi ba, ya daga kai ya gaya wa annabi magana, yake cewa da kai da Aliyu duk ba bayin iyayena ba ne. Sai manzon Allah ya ce wannan baya cikin hankalinsa, zo mu tafi. Kaga ashe dan ƙwaya zai iya yi wa mai mutunci rashin mutunci. Dan ƙwaya fa baya ganin girman kowa, komi baya ganin su girma. Ai malam, in muka bar yaran mu suna shan ƙwaya, suna mu'amala da ƙwaya, an gama kashe mu baki ɗaya. Shi yasa lokacin da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ji ayan nan da Allah yake faɗa, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu la'allakum tuflihun, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a Fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Suka ce intahaina intahaina. Wannan ayar Allah yana magana akai cewa da giya da caca da mutane suke mu'amala haram ne. Caca, betting, caca, kaga mutum musulmi ya zauna yana caca, ko ta kuɗi ko ta jefa wani abu. Yanzu malam mutane caca suke har akan ƙwallo. Can fa arna suna can suna buga bal ɗinsu, sai a zo a turo muku caca a ce ku ta tura kuɗi wani club ne zai ci. Wallahi wani mutum yake gaya mu ya ce ya ga wani uba musulmi a gidansa a falansa, attajiri mai kuɗi, ya zuba kuɗi na caca da shi da 'ya'yansa. Wannan ya saka dala kaza, wannan ya kuma duk shi ya bare ce mu yi caca, ni na ce kulab ɗina ne zai ci. Ɗan ya ce kuma baba wallahi ƙarya kake, kulab ɗina ne zai ci. Iya to ai ba wani abu ba ne ai, baba ƙarya kake, ba wani abu ba ne ai. Ai musu suke akan al'amarin duniya. Kuma ya bashi kuɗin ya ce in kulab ɗin ka sanci ka ci dala kaza, ka ci ko ka ci naira kaza, idan kuma na wannan suka ci to zan karɓi kuɗi na. Malam uba ne yake yin wannan da shi da ɗansa a falo. Al'ummar musulmi lalacewarta ta kai ga har suna shigar da 'ya'yan da suka haifa suna yin caca da su da harkar shaye-shaye. Allah ya ce ku daina, shedan yana nufin ya sa gaba ne da kiyayya. Duk inda aka samu harkar mu'amala da ƙwayoyi da shaye-shaye sai an samu kiyayya da gaba, faɗa tsakanin unguwa kaza da unguwa kaza, faɗa tsakanin al'umma kaza da al'umma kaza. Kuma ya wai sudda kuma an dhikrillahi wa anis sala, wannan kayan shaye-shaye ya hana ku ambaton Allah, ya hana ku sallah. Allah ce fa hal antum muntahun, ba za ku bari ba. Sahabbai suna jin wannan ayan suka ce intahaina intahaina, mun bari, mun tuba, mun tuba ya Allah. Kai ma yanzu haka ake so ka ce ka tuba, ka tuba, ka tuba. Dan haka giya da harkar maye abu ne mummuna, yana kuma da illa. Wannan huduba tana magana ne akan hadarin mu'amala da wannan ƙwayoyi, hadarin mu'amala da harkar shaye-shaye. Abun bagin ciki ka je ka tarar da mutum musulmi a mashaya yana shan giya, kuma an gama ya tafi masallacin juma'a wai ya zo sallah. Wallahi wata mata take mun fata take cewa malam ni na rasa yadda zan yi da mai gidana. Ta ce wallahi malam kullum a buge ake dawo da shi, direban sai yake dawo da shi, sai ya gama shan giya ya bugu ƙarfe 3, ƙarfe 2:30 dare yake dawa. Ta ce malam in ya bugu baya iya ma tuka mota, sai dai direban sai tuko shi, yana da wata wheelchair a buɗinsa, sai dai a ɗauko shi a mirgino shi a ɗora shi a kujerar nan a zo a turo shi. Ta ce wallahi idan ya zo ya kwanta ba abin da yake tashinsa sai fitsari, wani lokacin fitsarin kwance ma yake, saboda ya sha giya ya ƙoshi. Ta ce wallahi maganar sallah asubahi bai santa ba, in kaga ya tashi sai wajen azhar ko la'asar yake tashi. Ta ce shi yake ɗiban mutane da abokanansa ya je mashaya ya sai musu, kasan ba wanda ya kai ɗan giya kyauta da mai shan taba, suna da bala'in kyauta. Yanzu zai ya yaga maka ya ce gashi nan ka je ka ɗiba kai ma ka share banka. Ɗan banza a masallaci ba zai ba da fi sabilillah, ba zai ba da taimako ba, amma a gidan giya zai bayar. Akwai abu mai ciwo ka ga mutum musulmi yana shan giya ko yana shan ƙwaya ko yana shan wiwi. Yanzu yara ƙanana fa a ƙananan makarantu primary, secondary school ana kawo kuka, sai akwai yaron da aka tarar da shi a makarantar primary kullum idan ya zo bacci yake, ya je lokal yana bacci, kullum bacci. Teacher ɗinsa ya kai ƙara yake cewa ya yaron nan yana bacci. Iyaye suka ce zo sai yana bacci ba. Da aka bincika sai abokanansa suke cewa ai ƙwaya yake sha. Lemo ɗin nan na roba, lemo shi yake zuwa ya je sai wasu ƙwaya sai ya zuba, sai buga ya kada ya kada ya kada ya kumfa kafin ya tafi aji, kawai sai bunka. Idan ya bunka yana zuwa aji sai gaba ɗaya ta kashe mai tunani, ta kashe mai jiki, zai kwanta ya ta bacci har a gama karatu bai gama bacci ba. Wannan yaro ne ƙarami ko sakandare bai shiga ba. Dan Allah ƴan uwa musulmi, mu bi Allah, mu bi manzon Allah, ati'u Allah wa ati'ur rasul. Kar ku yi mu'amala da harkar ƙwaya, kayan shaye-shaye hadari ne. Kuma duk mutumin da yake musulmi ya sani haramun ne a gare shi ya shiga harkar kwangilan sayo ƙwaya da sayarwa. Yanzu kai zaka ba wa 'ya'yanka su sha su lalace? To dan me zaka ba wa 'ya'yan wasu su sha su lalace? Allah gyara halin mu, Allah sa mu cika da imani. Allahumma izal islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Muna roƙon Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sa aljanna makomarmu, Allah ka inganta mana rayuwarmu, Allah Ubangiji ka bamu abin da zamu ci, ka bamu abin da zamu sha. Ya Allah ka kare mu da karewarka, ka tsare mana dukkan fitina, ka tsare mana dukkan ta'addanci. Ya Allah, masifin da suke damun wannan ƙasashe namu na Afirka, ya Ubangiji ka yaye mana. Duk waɗanda suke nufin mu da sharri su kawo mana tashin hankali da rashin zaman lafiya, Allah karka ba su nasara. Wannan ƙasa ta Kamaru muna addu'a Allah sa albarka a cikinta, Allah sa albarka a cikinta, Allah ya ba ku shugabanci na ƙwarai, Allah ya zaunar da musulmi da wanda ba musulmi ba lafiya. Ubangiji Allah ya kare ku daga dukkan tashin hankali, Allah ya ƙara muku ƙarfin arziki, Allah ya ƙara muku ƙarfin kasuwanci, Allah Ubangiji ya sa a zauna lafiya, Allah ya kare mu da dukkan karewarsa. Ubangiji Allah ya ba mu ƙarfin imani da za mu bi shi mu bauta masa. Ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka ba mu ƙarfin Allah ku, Allah Ubangiji ya ciyar da ku gaba. Dukkan fitintinu da harkar shaye-shaye da ƙwayoyi da fada da rashin zaman lafiya da duk abin da ake iya nufin wannan gari da shi, Allah Ubangiji ka kare da karewarka. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.